Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Masu kallonmu, masu sauraronmu, muna muku godiya da kuka ba mu lokaci domin ku saurari abubuwan da muke tafiye da su a yau. Yau tattaunawar mu za mu je za ta zo ga ma'aurata. Kowa ya san aure sunna ne a musulmi a addinin musulunci. A ƙasa Hausa Fulani kuma aure wani abu ne wanda yake da alaƙa kyakkyawa kuma ta musamman ga addini da kuma al'adunmu. Idan ma'aurata suka yi aure, ana tunanin cewa za su zo cikin abin da ake kira taimakekeniya, kawo agaji, wanda ko kowanne akwai huruminsa da kuma abin da ya kamata ya gudanar. Ɗaya dai daga cikin jigon tafiyar shine so da ƙauna, wanda shine ainihin abin da ya kawo su, wanda wannan so da ƙaunar ana son ya ringa tafiya cikin ba ma juna uzuri. Saboda haka ne ma ya kasance idan ɗaya daga cikinsu na da matsala ko kuma yana buƙatar taimako, farkon wanda ake tunanin ya soma gaya matsalar shine wannan abokin zaman nasa ko kuma abokiyar zamansa, wanda aure ya haɗa su tare. Idan miji ne, ana tunanin idan ya samu matsala akasin kasuwanci, matsala akasin wurin aikinsa, matsala ta mu'amala da al'umma na waje, matsala da nasa 'yan uwa, matsala da shi kansa ta larurar rashin lafiya ko da sauransu. To ana buƙatar a matsayinsa namiji na gari ya zamana shi da matarsa za su soma tattauna wannan abin, saboda saninta yana daga cikin abin da zai sa tunaninta ya shiga ciki. Ko da ko ba ta da wani agaji da za ta ba shi kai tsaye, amma zai ƙara so da zai ƙara danƙon ƙauna a tsakaninsu. Saboda idan an ce so da ƙauna, ba wani abu ba ne wanda ake siyo shi a kasuwa. A'a, idan ma'aurata suka yi aure suna sabbi, su tuna irin soyayya da suka yi kafin su yi aure, bayan sun yi aure wannan soyayyar ta canza. Wacce za su yi yanzu so da ƙauna da amana da inganci. Ingancin shine shi mijin da ko matar za su yadda da junansu a matsayin kurakuransu, za kuma su yadda da junansu a ɓangaren nasarorinsu. Wajibi ne ma'aurata su amince da junansu, wajibi ne kar su dinga zargin junansu. Wannan shi ya kai mu yau ga zancen waya ta hannu ko kuma wani duk sinadaran da muka san muna amfani da su. Ɗaya daga cikin abin da ya fi gurɓata soyayyar zaman aure ko kuma ingancin ma'aurata ko kuma karya auren shi kansa ko kuma kawo ga saki shine yau kowa ƙoƙarin ya duba me shi abokin zamansa ko abokiyar zamansa ke ɓoye masa, ke yi a bayan idanuwansa wanda bai sani ba. Wannan kuma addini ya hane mu, domin shi bincike a addinance, addini ya nuna mana a'a, kar mu yi. Duk abin da bawa ya bar mu Allah, to Allah ya isa masa. To amma in ya ce zai yi bincike da kansa, dole ne ya gano abin da yake nema, domin zuciya ke bincikawa kuma zuciya za ta gano abin da take yi. Yau mukan ɗauki wayoyin matanmu, mata kuma sukan ɗauki wayoyin mazajensu domin a bincika a gani da wa aka yi waya, da wa ake mu'amala, kuma wace mu'amala ake. Wannan haramun ne gaskiya. Dalili shine shi wannan mutumin kayansa ka ɗauka ba da izininsa ba. Kaga ɗaya kenan. Musulunci ya hore mu duk abu na wani wanda ba naka ba ne, ko a fagen aure, kowa da hurumin abin da yake nasa ne. So idan har wannan abun ba naka ba ne har ka ɗauki shi, ɗauka ma ka yi amfani da shi, kaga ka saba addini. Wajibi ne kar mu ringa ƙoƙarin bincike, saboda addini ya riga ya ce kar mu yi. Akwai kuma dalili da yawa, saboda shi daidai sai Allah. So wannan ɗaukan wayoyin da muke domin mu duba mu gani da wa aka yi waya, da wa aka yi magana, yana daga cikin abin da yau yake kashe aure, yake hana jin daɗin aure, yake kuma rage soyayya a zamantakewa aure, musamman a ƙasa Hausa Fulani. Wajibi ne mu ringa faɗakar da kawunanmu cewa kar mu ringa bincikan waɗanda muke aure. Idan ka auri mutum, tunani kake menene yake ma na kyautatawa, ba ƙoƙari za ka yi ka binciko wani abu yake ƙoƙarin ya ma abu wanda ba na kyautata ba ko kuma wanda yake ma ba na kyautatawa ba. Wajibi ne maza su daina ɗaukan wayoyin matansu domin su duba, domin su yi bincike. Wajibi ne mata su daina ɗaukan wayoyin mazajensu domin su yi bincike, saboda shi mu'amalar da wani ya yi da wani a ta waya, shi kaɗai da wancan ne za su iya fahimtar sahihin saƙon da suka ba junansu. To amma yau idan har na duba na ga namiji ne, to hankalina ya tashi. Idan ta duba ta ga mace ce, hankalinta ya tashi. A ta ƙarshe sai mu gurɓata komai, sai kuma mu shiga cikin zargi.
Zama cikin zargi yana hana jin daɗin aure. Ma'aurata, mu yi wa kanmu faɗa, mu so junanmu. Assalamu alaikum.